Tarayya ta sanar da shirinta na kawo ƙarshen biyan tallafin kuɗin wutar lantarki daga shekarar 2027 a wani ɓangare na ƙoƙarin magance tarin basukan da ke addabar fannin samar da wutar. Yayin da kwamitin majalisar wakilai ke ci gaba da gudanar da bincike kan wata ma'aikatar gwamnati da aka ƙirƙira ta bogi, bayanai da dama sun fara fitowa daga hukumomi da cibiyoyin gwamnati da aka gayyato domin bayar da shaida.
Mai girma shugaban ƙasa, irin wannan ƙauna da karamci da kake nuna mana mu al'ummar jihar Kano, na tabbatar maka ba mu da bakin adadin godiya ko suka a gare ka. Na tabbatar maka za mu yi tallan APC lungu da shago.
Duk kalar zagi, duk kalar rashin kunya, duk kalar rashin mutunci Alhaji da kayya, billahi azimu mun dama shi, mun shanye. Wallahi rashin kunyar da muka yi Alhaji, billahi lazi la ilaha illa huwa, in duk Kano da baka saka yi ba, kuma kai kake da abun faɗi. Kalma ɗaya yanzu aka faɗa kanka Alhaji, ka daina yawo a Kano, kowa sai ya kyamace ka.
Mu ba za mu yarda da cewa an ci amana ka ba, ba cin amana ba ne, sai harka ce ta siyasa ta zo da wani yanayi da kuma canji da kuma cewa an ga kaɗan ma kai ne ba za ka iya kai bantan wannan kujera ba, kuma mataimakin gwamna dan an ɗauki Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso an bahi ba laifi ba ne.
Yan wuya ba ta kisan nan lungu da saƙo mitin suke, suna haɗa kuɗaɗe, suna taimakon jam'iyyarsu, suna mitin da sauran abubuwa, kuma suna haɗiye gora a ciki. Amma a ce yan jam'iyyar APC an ban mutane suna watan gaririya, wannan abun akwai lauje cikin naɗi. Alhaji Abba Kabiru.
Ba irin cin mutuncin da ba su yi mai girma gwamna, wallahi billahi lazi dan irin wannan siyasa in cin mutuncin mutum, muzanta shi, in wulaƙanta shi, in kaskantar da shi, kuma yau a ce na dawo kasansa, wallahi ga in rabu da mulkin har abada in daina yi. Wa'annan mutanen in dai irin wannan siyasar za a yi ta cin dirin dintsin, ta cin goron kwara, to Allah ka wadaran wannan siyasa.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na kawo ƙarshen biyan tallafin kuɗin wutar lantarki daga shekarar 2027 a wani ɓangare na ƙoƙarin magance tarin basukan da ke addabar fannin samar da wutar. Ministan wutar lantarkin Mr. Joseph ne ya bayyana hakan yayin wani taron tattaunawa da manema labarai a Juma'ar nan, inda ministan ya ce gwamnatin tarayya za ta fara soke tallafin a hankali daga shekarar 2027 tare da tabbatarwa 'yan Najeriya cewa wannan sabon tsari ba zai hana al'umma ci gaba da cin gajiyar tallafin da suke samu a halin yanzu ba. A cewar shi, shirin cire tallafin wani ɓangare ne na manyan gyare-gyaren da gwamnati ke aiwatarwa domin tabbatar da ɗorewar fannin wutar lantarkin na dogon lokaci tare da magance matsalolin kuɗi da suka dabaibaye masana'antar. Joseph ya bayyana cewa duk da shirin cire tallafin, babu wani shiri na gaggawa na ƙara kuɗin wutar. Yana mai tabbatar da cewa gwamnatin tarayyar ba ta da niyyar ƙara kuɗin wutar lantarkin nan kusa. Ya ce za a fara cire tallafin kuɗin wutar lantarkin a hankali daga shekarar 2027, sai dai a halin yanzu babu wani shiri na ƙara kuɗin wutar. Burinmu shine gina fannin wutar lantarki da za ta iya tafiyar da kanta ta fuskar kasuwanci tare da kare masu amfani da wutar lantarkin da ke cikin mawuyacin hali. Ya ƙara da cewa asusun tallafa masu amfani da wutar lantarkin Power Consumer Assistance Fund zai taka muhimmiyar rawa wajen rage tasirin wannan sauyi ga masu amfani da wutar lantarkin wanda suke da rauni yayin da ake aiwatar da waɗannan gyare-gyare. Ministan ya kuma bayyana cewa za a samar da cikakken jadawalin aiwatar da wannan shiri da kuma matakan kariya ga masu amfani da wutar lantarkin yayin da ake ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren. Ya jaddada cewa tallafin wutar lantarkin ya daɗe yana zama wani babban nauyi ga kasafin gwamnati. Wannan kenan. Yayin da Majalisar Wakilan Najeriya ke ci gaba da gudanar da bincike kan wata ma'aikatar gwamnati da aka kirkira ta bogi, bayanai da dama sun fara fitowa daga hukumomi da cibiyoyin gwamnati da aka gayyato domin bayar da shaida. A makon da ya gabata ne majalisar ta kafa kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin Honorable Yusuf Gaddi, Wanda ya riƙa gayyatar hukumomin gwamnati daban-daban da suka jibinci kafuwar ma'aikatar domin su daga gare su. Daga cikin bayanan da suka ja hankali akwai ikirarin da ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya ya yi na cewa ma'aikatar ta gabatar masa da takardun ɗaukar aiki na bogi, yayin da wasu hukumomi da suka hada da ofishin akanta janar da Babban Bankin Najeriya CBN suka bayyana abin da suka sani a game da lamarin. Babban Bankin Najeriya CBN ya ce ya buɗe wa ma'aikatar asusun banki na kuɗin ƙasashen waje har guda biyu a CBN ɗin bayan samun takardar umarnin hakan daga ofishin babban akanta na ƙasa. Daraktan sashen ayyuka na bankin CBN, Hamisu Ibrahim, wanda ya wakilci bankin a zaman kwamitin sauraron basin, ya ce asusun biyu da CBN ya buɗe wa ma'aikatar na dollar account da kuma pound sterling, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, ranar 30 ga watan Yulin 2025 ne suka samu takardar umarni daga ofishin babban akanta na ƙasa wanda ya buƙace su buɗewa ma'aikatar asusun guda biyu. Ya yi bayanin cewa dama irin wannan aiki na buƙatar amincewar ofishin babban akantan na ƙasa ne, da haka ne da suka ga wasiƙar suka aiwatar da matakin. A nasa kuwa, babban akanta janar ɗin na ƙasa ya ce wasiƙar bogi daga fadar shugaban ƙasa ce ta sa da yawa daga hukumar gwamnati, ciki har da ofishin nasa, suka amince da hukumar har suka ba da gudunmawa. Yayin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilan, babban akanta janar na ƙasa Shamsuddin Ogunjimi ya ce ofishinsa ya amince da dokokin hukumar bayan sun samu wasiƙa daga fadar shugaban ƙasa, wadda daga baya bincike ya gano ta bogi ce. Ya ce bisa tsarin aiki, ofishinsa ya amince da buƙatar fadar shugaban ƙasa wajen samar da hukumar tare da dokoki da amincewa da ita mai yadda dokar aiki ta tanada, inda aka aikewa ofishin babban mai binciken kuɗi na ƙasa kafin takardar amincewar. Mr. Ogunjimi ya ce bayan haka ne sai ofishinsa ya sake samun wasu bukatun, ciki har da ɗaukar ma'aikata da buɗe asusun ajiya a banki, sai dai ya ce duk da haka ba turawa hukumar kuɗi ba. Duk da cewar hukumar ta buƙaci a bata naira biliyan 27 da miliyan 400, akan bai samu ba saboda kasafin kuɗin bai tanadi hakan ban ji shi. Ofishin shugaban ma'aikata na ƙasa, wanda ke da alhakin bayar da ofishi ga hukumar, ya amince da yin kuskure wajen baiwa hukumar ofishin. Yayin da ta bayyana a gaban kwamitin, shugabar ma'aikata ta ƙasa Mrs. Didi Walson Jack ta amince cewa ofishinta ya gaza da binciken da ya dace kafin baiwa hukumar ofishi a sakatariyar gwamnatin tarayya. Mrs. Didi Wilson Jack ta ce ofishinta ya dogara ne da takardun da aka gabatar masa, waɗanda daga baya ta gano na bogi ne, wajen bayar da ofishin da ta ba da damar ɗaukar ma'aikata. Shi kuwa babban daraktan ofishin kasafin kuɗi na ƙasa Tanimu Yakubu ya ce ofishinsa ya ƙi amincewa da buƙatar hukumar na neman naira biliyan 3 da miliyan 800 domin biyan albashin ma'aikata. Yayin da ya bayyana a gaban kwamitin binciken, Tanimu Yakubu ya ce a maimakon haka ofishin kasafin kuɗin ne da kansa ya ƙididdige kuɗin zuwa naira miliyan 802 da kuma jadawalin albashin aikin gwamnati da ake amfani da shi. Darakta Zarar ya ce duk da cewa an ware hukumar jimillar kuɗi kusan naira biliyan 1 da miliyan 32 a cikin kasafin kuɗin 2026, ba a fitar da ko sisin kwabo daga cikin kuɗaɗen ba, kuma ba kashe komai ba, domin ba cika sharuɗan doka da ake buƙata kafin samun damar amfani da kuɗaɗen gwamnati ba. Mr. Yakubu ya kuma ce kafuwar hukumar ta samo asali ne tun a ranar 9 ga watan Oktoban 2019, lokacin da tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da ita domin samarwa gwamnati shawarwari kan manufofin tattalin arziki. A cewarsa, tun kafin ofishin kasafin kuɗin ya karɓi buƙatar a ware mata kuɗi cikin kasafin, ofishin akan tazara na tarayya ya riga ya ba da damar gudanar da kasafin. Ranar Litinin ne kwamitin binciken ya buƙaci babban sufetan 'yan sanda na ƙasa ya gabatar masa da shugaban hukumar a gabansa domin jin basi daga gare shi. Dama dai shugaban hukumar na hannun rundunar 'yan sanda bisa umarnin kotu yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. To sai dai rundunar ta ce ba za ta iya gabatar da shi ba har sai ta samu umarnin daga kotu domin yin buƙatar hakan. A cewar rundunar 'yan sandan, za ta gabatar da Mr. Adeyemi ne kawai idan kotu ta bayar da umarnin hakan. Yayin kuma da ake wannan, ana ci gaba da cece kuce kan tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, da har a baya bayan nan jam'iyyar haɗaka ta ADC ke cewa duk abin da ya faru da malamin a zargi gwamnatin APC, domin kuwa a yanzu lamarin ya fara kaiwa ga wani mataki inda har Aminu Muhammad Adam ke tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan sha'ani.
A fahimta duk ta mutum mai hankali, to ai ya zama ma kamar wasa da hankalin mutane, duk da ni ba na goyon bayan policies ɗin gwamnatin tarayya. Misali, al'umma shaida ne, kowa ya sani Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i lokacin yana gwamnan jihar Kaduna, yanda ita karawa wajen kama karya da rubokin filayen mutane, da kuma ma aka zo magana Bola Ahmad Tinubu yana takara shekara 2023, ya fito yana cewa su Tinubu za su yi, sannan kuma yana cewa duk arewa ma ba wanda suke kiran kansu dattawa, ai ba dattawa ba ne, su ma sun kai ya kai shekara 64. To da kuma aka zo wani tudu wani gangare suka yi abin da za su yi, Bola Tinubu ya hau. Na tabbata da an ba wa Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i minista ba zai yi wannan abun ba, tunda kowa ya sani an kai sunansa majalisa a tantance shi, wanda kuma daga ƙarshe wani influence na wasu aka ƙi bashi minista. To kuma shi ma idan ɓera da sata daddawa da wari, da kansa ifito ike faɗa a kafar talabijin ta Channel, yake cewa sun yi kutse a layin waya na National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. To kaga wannan abin da suka yi a ido da doka shi ake ido na doka shi kira da cyber crime, laifi ne. To tunda laifi ne, wajibi ne a hukunta shi, in ya so nan gaba wani kada ya sha'awa yayi. To su kuma kotuna abin da suke baya dacewa. Ita a ka'ida shari'a zaman kanta take, amma yanzu kuma su kotunan sun ƙi su ba da belinsa, wanda kuma duk da shi beli da discretion ne na kotu. To amma a ce ba za a ba da beli ba, ya zama akwai kamar interest na federal government, zargin da mutane suke. To amma su kotuna kamata su tsaya da kafafunsu, domin ita shari'a duk ƙasar da aka ce shari'a ta zo tana karkata ga 'yan siyasa ko masu mulki, ƙa'ida kisan kai ma ana ba da beli, tunda bana mantawa a nan garin ma Kano ai an taba ai. To idan har ita gwamnati za ta zama da bita da kulli, to haka za a yi ta yi, kowa in ya samu dama sai ya abin da yake so. Amma wannan abin da Nasiru El Rufa'i ya yi, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka.
Honorable Aminu Muhammad Adam da Mujisigan Jingan yake cewa jam'iyyar APC suke tun daga sama har ƙasa, musamman kujerar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da yake zayyana wasu abubuwa da ya ce a yanzu laya ta riga ta yi kyan rufi a jihar Kano, kuma suna jiran lokacin ramakon biki ne.
Wani ma ya rawa bare dan makaɗi. Alhaji, jam'iyyar APC muke yi daga sama har ƙasa. Kuma mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, mutanen jihar Kano sun gamsu da salon yadda kake gudanar da gwamnati a jihar Kano, kamar yadda aka gamsu da yadda Injiniya Sagir Ibrahim Koki da wannan yaron Nabil dan gidan Sarki Ali da Neji suke jagorantar karamar hukumar Birni. To haka muka gamsu da yadda Alhaji Abba Kabiru Yusuf yake gudanar da jihar Kano.
Tsohon wakilin Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan.
Sargo Sauko ɓangaren empowerment, kaga yadda ake taɓa al'umma, maza da mata da masu sana'o'i a danjoji. Duba manya-manyan titituka karkara da birni, duba manya-manyan gadoji da ake a jihar Kano, duba yanayin yadda aka inganta salarin ma'aikata, duba yanayin yadda masu appointment. Mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf baya faɗa da yan fansho, baya faɗa da yan kasuwa, baya faɗa da ma'aikata. To waye ne zai zo ya ce zai kada Alhaji Abba Kabiru Yusuf? Ya Alhaji Ilahi alamin, makafi ku cire wannan gilashin naku, ku buɗe idon ku, ku natsu tar. Kano Abba ake, kuma Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf za a kuma zaba.
Wai ba Allah da Kwankwasiya su ne suka yi gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba ne?
Allah da Kwankwasiya da al'ummar gari su ne suka yi Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kuma Allah da al'ummar gari har shi Dr. Rabiu Musa Kwankwason shi ma Abban yake yi, amma al'umma ne ba za su fahimta ba. Wanda illa ya rufe mai ido ya riga ya rufe masa. Amma ba mai girma gwamna ba a nan take ba, an danna bodari aka akwai sauran tusa. Abin da yake faruwa a yanzu, yan majalisun tarayya da yan majalisun jihohi da kwamishinoni da dukkan wanda Allah ya bawa dama a gwamnatin jihar Kano ko gwamnatin tarayya, ku sako ku kalli na ƙasa. In dai kun tabbatar da gaske ne za a dangwala zaɓe yanda aka saki wasa 50 by 50 a wancan lokacin, to ya kamata ku sauko ku taimaki al'umma, ku saurari al'umma, ku kuma taimaki al'umma. Kada a wannan lokacin yan wuya ba ta kisan nan lungu da saƙo mitin suke, suna haɗa kuɗaɗe, suna taimakon jam'iyyarsu, suna mitin da sauran abubuwa, kuma suna haɗiye gora a ciki. Amma a ce yan jam'iyyar APC an ban mutane suna watan gaririya, wannan abun akwai lauje cikin naɗi, Alhaji Abba Kabiru.
Amma kana cikin takar a ce kuma kana cire mata mazani a kasuwa ita.
To ai ni gaskiya nake so in faɗa mata, ba wai sai lokacin da za a zo a ce ai dama mun ce kaza ba.
Mujisi Ganjin Gauda Zaharaddin Eskabara kuwa ya bullo yana wasu maganganu da ya ce Sanata Rufa'i Sani Hanga ya manta yi sa baya, a wani salo na basu gamsu da dawayyar Sanata Hangan zuwa jam'iyyar APC ba, da bayanai ke cewa ya gama tattara kayan shi ya daure a ka domin ɗunguma zuwa jam'iyyar APC mai mulki bayan rasa tudun dafawa cikin jam'iyyar NDC Kwankwasiya.
Shi sa muke gaya wa wannan ɗan takakarar na jam'iyyar NDC, muna gaya masa al'ummar jihar Kano mutane ne masu karamci, masu mutuntaka. Na haka wayannan mutanen in dai ka cika faɗan maganganu na zage-zage da cin mutunci, wallahi wayannan mutanen ba za su dangwala maka ƙuri'a ba. Shi sa nake ƙara gaya wa babanmu Sanata Baba Rufa'i Sani Hanga, maganganun da ka ringa zuwa kana faɗa akan mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yau gashi Allah ya kai mu lokaci, yau kai kake zuwa ka lashe wayannan maganganun, ka tafi gaban mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ka durkusa ka ce ya yafe maka, ya ma abuwa. Allah ka raba mu da irin wannan rana, ranar da za mu yi magana mu dawo mu lashe aman mu.
Amma ba an ce ku ne sarakunan butulci ba, wanda ake ganin kun riga kun yi wa shi Kwankwason butulci, kun koma gefe kuna ta harar?
Yau ai gashi an gane waye ya butulcin, shine ya faɗi maganganu ya ce ko me aka yi ko me za a yi yana tare da zakura. Yau gashi ba a je ko ina ba, ashe kasuwar buƙata ce. Shi da ɗansa, sai gashi yau ɗansa ya rubuta falle biyu ce. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru, mu ne muka fito muka faɗa muka ce wa makaru wa makarilla. Yau gashi ma kirci ya koma mai girma gwamna, dama aka yake, duk wanda ya cika karrara masa adawa wallahi sai ya dawo ya take shi da takalmin karfansa.
Wai To adawa da bakin ciki kuke irin na siyasa ku da ya kamata a ji kun ce welcome back Baba Hanga.
Baba fa bai duba irin abubuwan da mai girma gwamna ya masa ba. Akwai yaron sa, yaro Mukutar Incini. Yaron nan lokacin da ya zo ya kawo harkar media ya kawo baba, baba dora hannu ya aka ya ce ba zai iya biyan wannan kuɗin ba. Ya ce a wannan sai dai in je in kira mai girma gwamna in sa yayi wannan abu. Aka kira mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ce Mukutar tawo da takarda. Amma kana gani lokacin da layin siyasa ya zo, mai girma gwamna ya raba layi da jagora, kana gani yaron da cin mutunci wa'annan yara na gidan sanata da ɗansa.
Wane yaro, wane yaro ne kenan?
Ɗansa yaron nan Mukutar da ɗansa Samir, ba irin cin mutuncin da ba su yi mai girma gwamna. Wallahi billahi lazi dan irin wannan siyasa in cin mutuncin mutum, in muzanta shi, in wulaƙanta shi, in kaskantar da shi, kuma yau a ce na dawo kasansa, wallahi ga in rabu da mulkin har abada in daina yi. Wa'annan mutanen in dai irin wannan siyasar za a yi ta cin dirin dintsin, ta cin goron kwara, to Allah ka wadaran wannan siyasa.
Zaharaddin S. Kabara da irin wannan ce ta bullo da magaji gidan jejerin mawa kan su ma yake cewa tafiyar Kwankwasiyar suna alaraka taki gona, kuma dama asara ce kawai suka irga, da har ya ce dama an bawa Hangan takara a wannan tsari nasu sai sun taka bakin farantin.
Ni kuma ina cikin mataimakin darakta na media na kamfen ɗin gidanka wannan na Kano Santar, wanda muka zo aka ta wannan abun har aka zo aka yi nasara aka ce zaɓe Sanata Rufa'i Sani Hanga. Amma fa ba da naira 20,000 ita ce kawai ta raba da gidanka, amma fa ba abin da aka yi mana har kamo yanzu da ake ta wannan cece kushe ake wannan abun, wannan abubuwan suka faru ba baka takara ba. Da an baka takara ma Sanata Rufa'i Sani Hanga, mu ƴan Kano Santar, musamman mu ƴan Kwankwasiya, dama ba ma za mu zaɓe ka ba, domin irin abubuwan da kai mana ba abin da aka fito kai a Kano Santar. Ban ga in aka takura aka ce Sanata Rufa'i Sani Hanga a kawo mutum 100 wanda ka ba aiki a Kano Santar, mutum bai isa ba. Sannan aka ce akwai aiki guda kala 100 a Kano Santar, mutum bai isa ya kawo su a Kano Santar ba a ce wani Sanata Rufa'i Sani Hanga. To saboda haka ba abin da kai mana, da an baka takara ma mu da muka fito muka zaɓe ka a wannan karnin 2027 nan ba zaɓa ka zami ba, wanda ma da ba baka takara ba. Sanata Rufa'i Sani Hanga, wai cin amana, cin amana, inda cin amana ne to kai tariya baya ka ga irin wannan abubuwan da ya faru, cin amana ne ko kuma cin amana ba ne. To in ya so ya kai karatun tanzu da kai da jagororin gidanka da kuma daraktocin gidanka, wannan abu ya kamata ku yi. Amma dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba na jin a gidan wannan siyasar tsarin Kwankwasiyar nan a cewa an ci amana a ka, mu ba za mu yarda da cewa an ci amana ka ba. Ba cin amana ba ne, sai harka ce ta siyasa ta zo da wani yanayi da kuma canji da kuma cewa an ga kadan ma kai ne ba za ka iya kai bantan wannan kujera ba, kuma mataimakin gwamna dan an ɗauki Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso an bashi ba laifi ba ne. To saboda haka wannan siyasa in za ka fito ka zo ka zauna Kwankwasiya ka zauna, in fita za ka yi ka fita. Amma wannan na ce ka ce kaza kaza nan, wallahi wannan girman ka da kima ka ba za daidai ba ta tsari da tsarin ka ba. Kai tunda kai babba ne ya kamata ka ja girman ka, ko ka tsaya ko kuma ka fita, shi ne kawai kamata. Amma wannan abun ba zai haifar da mai ido ba. Ina so in ƙara gaya wa mutane, musamman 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 shugabancin Najeriya ɗin nan, musamman shugaba Tinubu. Shugaba Tinubu ya kamata gaskiya gaskiya wallahi ayi karatun ta nutsu a tare Najeriya nan, musamman ko talakawa wallahi, musamman kuma ina mamaki irin yan arewacin Najeriya, mutum yana arewacin Najeriya har ya fito irin wata Tinubu a irin wannan tsadar rayuwa take faruwa a lokacin da ake ma'aikata ake samun ma'aikatu na bogi.
Magaji gidan jejerin mawa da anan ko SA Aminu Gurgu mai fulo daga fadar Mundubawa ke cewa karamci da suke samu daga gurin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu babu shakka sai dai su ƙara godiya, musamman layin dogo da gwamnatin ta sale a yi na sama da naira triliyan 1 da biliyan 50, wanda muka jiyo Gurgun yana kalaman madalla Allah ya saka.
Mai girma shugaban ƙasa, irin wannan ƙauna da karamci da kake nuna mana mu al'ummar jihar Kano, na tabbatar maka ba mu da bakin adadin godiya ko suka a gare ka. Na tabbatar maka za mu yi tallan APC lungu da shago. Yau mai girma shugaban ƙasa ya fitar da zunzurutun kuɗi biliyan 46 domin a inganta iyafar ta jihar Kano. Mai girma shugaban ƙasa ya fitar da billions of naira domin a shimfiɗa titin dogo a jihar Kano. Mai girma shugaban ƙasa, thank you, thank you, Mr.
President, you are welcome shugaban ƙasa. Yau mai girma Balaraban gwamna, saboda ƙaunar da yake wa al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo, ya ware naira biliyan 10 da yan kai domin a yi titin Ungogo zuwa Minjibir. Mai girma Balaraban gwamna da mataimakin Balaraban gwamna da 'yan majalisar sa amintattu masu approval na gaskiya. Yau duk malamin da aka ɗauka malaman makaranta, saboda gwamnatin ta yi kamanceceniya da ta Dr. Malam Ibrahim Shekarau, mutum 4,900, malaman BASDA 3,688. Intelligence faɗi na ya sanar man cewar har sun fara jin alert a wannan watan. Ina mahauta wanda aka taimaka, ina su 'yan akwati da aka taimaka miliyan 100 da filoti 600,000. Saboda haka da 'yan baka wanda su ma a yanzu suna layi, da duk wani mutum masu fansho da gratuity, 2027 ana baka ballot paper guda uku, dangwale jam'iyyar APC da mai girma shugaban kasa. Ni ina APC, ba ni da wani bakin sukan mai girma shugaban kasa ko ƙiyayya ga ɗan APC a Najeriya. Saboda haka 2027 ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, tsohon gwamna, tsohon minista, shugaban ƙasa a halin yanzu. APC sak.
Bari mu ja labulen shirin da kalaman tafka irin na siyasa da muka jiyo Honorable Nura Hassan Ungwaggo na yi. Nura Ungwaggon da ke cewa babu ganganci da 'yan Najeriya za su sake yi a yanzu face zaɓar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, har ma ya dawo Kano ya dira akan abokan birnin nan nasa waɗanda ya ce idan fa sun ciza su busa, domin kuwa akwai abubuwa hannunsa. Amma dai ga ku ga Nura Ungwaggo.
Illa ba ne ga ɗan Najeriya da hankalinka da tunaninka ka je ka zaɓi jam'iyyar APC, ka kai kanka mahallaka. Abin da ya sa za ka yarda da ni, Malam Mubarak, protocol ne na gwamnan Delta, kaga dai kudu ne ba arewa ba, kaga abin da aka mar da ya fito ya ce wai shi tun da yake a rayuwa bai taɓa ganin shugaban ƙasar da yawa Najeriya abin da ya kamata ba kamar Tinubu. Kamun ya rufe baki an ba shi sakamakon da ya dace ya kamata su Ba wani adawa, 'yan jam'iyyar su ne, 'yan jam'iyyar APC ne wanda ba abin da Tinubu ya musu.
Ba 'yan adawa ba ne kuma?
Malam Mubarak, yanzu ban da lalacewa na ɗan arewa, yau fa ko kwana 3 baya ba aka je wani local government a Kaduna aka kashe sanin mutum 40, ba su ji ba ba su gani ba. Aka je Zamfara sama da mutum 37 aka yanka, aka musu kisan gilla a gona. Aka je Kebbi aka ɗau alƙalin alƙali aka yi daji da shi. Alƙali iya shari'a a Katsina, Malam Mubarak, 'yan ta'adda suka kama hari, ya fita ta windo ya gudu ya tsira da ransa. Wannan wace irin ƙasa ce, wace irin jam'iyya ce ko gwamnati? A haka mutane za su zaɓi wannan jam'iyyar? Ai babban rauni, babban kuskure. Kuma ɗan adam ita da abin da zai ga Allah subhanahu wataala, ka je ka zaɓi Tinubu shine babban haɗari, babban illa wallahi al'azim.
Ra'ayinka dai?
Wallahi duk mutumin to ga mun in ba ra'ayina ba, wata hujja ce da Tinubu ya amfana wa 'yan Najeriya a shekara 3 sa. Malam Mubarak, kai dai ɗan jarida ne.
Gashi ko a jihar Kano yanzu gwamna Abba ya samu aikin jirgin ƙasa na sama da tiriliyan 1 da biliyan 50 da
Ana magana mutane suna cikin masifa, ana cikin bala'i, ana hallaka mutane, kana magana wai gwamna ya samu tiriliyan 1. Ka ba da lokaci shi ma gwamnan ka ga ya za su yi da mutanen Kano. Ai daɗi na da gobe sauran zuwa, malam.
A shi an gamsu da gamu ludayin sama na galibi zaka ga yadda yake yi da talakawa in yana yawo.
Ai Kano ba a cin amana a yi nasara, babu. Duk gwamna ko shugaba ya ci amana to sakamakonsa a wajen Ba wani mafitar kai alaji, ba wani mafitar kai.
Mafitar kai a kira ta da cin amana.
Duk duniya yanzu ana maganar Kano sai kaji ana maganar su ne shugabannin maciya amana a jihar Kano. Kuma ina gargaɗi ga gwamnatin jihar Kano da kike turo Alhaji iya zagin iyayenmu. Zagi ba irin zagin da ba mu iya ba, ba iya rashin kunya da rashin mutunci da mu iya ba, ba kuma wani da uwa ta tsuguna ta haifar da zai mana tsoro ko mana barazana, Mubarak, babu shi wallahi. Da haka muna nuna miki ki je ki nemi masu ilimi wanda za su baki kariya, ba yan jagaliya ba. Kuma kai Alhaji muna ranganta ma saboda a cikin yan uwanka akwai masu mutunci wanda suka san abin da suke. Kuma muna tausaya mahaifiyarka wanda shekaru sun cin mata. Shi yasa ka gaban mame da zagin da kake mana kake wa iyayenmu. Duk kalar zagi, duk kalar rashin kunya, duk kalar rashin mutunci Alhaji da kai iya, billahi azimu mun dama shi mun shanye. Wallahi rashin kunyar da muka yi Alhaji, billahi lazi la ilaha illa huwa, in duk Kano da baka saka ba. Kuma kai kake da abun faɗe, kalma ɗaya yanzu aka faɗa kanka Alhaji, ka daina yawo a Kano, kowa sai ya kyamace ka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Mubarak, kalma ɗaya ka faɗa akan Alhaji, shi ya san abin da ake zargin sa da shi aka faɗa, billahi azim ya daina yawo a Kano. Alhaji kai hattara, amma in baka yadda ba Allah baka sa a ci gaba.
Nura Hassan Ungwaggo, ɗan jam'iyyar NDC Kwankwasiya a nan Kano.
A madadin dukkan tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Yahya Tudun Wada, Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin. Na barku lafiya.